Masu sauraro, Pretty Girl ta zo muku da ci gaban labarin auren kwangila kashi na 7. Mun tsaya ne a inda nan fa aka samu na yin tsokana kala-kala, babu wanda ba su yi mata ba. Ita ma da yake bakin zai yake kana mata fari za ta maida maka baki. Dama halin su ne hakan, sun saba. Ita ma mami a ɓangaren ta ba sauƙi, don maman Mardiya, wato ƙanwarta, ita ma ta zo da ita za a ci gaba da shirye-shiryen, kasancewar dama su biyu ne mata a family ɗinsu. Kingin duk sauran duk maza ne. Su shida ne, maza huɗu, mata biyu. 'Ya'yan mami uku, kawu yayyen mami uku, kawu Bala, kawu Mamma da kawu Shehu, sai mami, sai maman Mardiya, sai auta kawu Yusuf. To sai suka hau hira ya shagamo sun wani baje a falo har da danginsa Abba, don akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da mami sosai, suna son ta sosai saboda kirkinta da faran faran ɗinta. Shigowa Sarah ta yi ɗaure da ƙaramin tawul a ƙirjinta iyakar cinya. Ganin wayar ta ta yi a hannun Nafisa da alama bincike take mata. Da sauri ta ƙarsa ta fuzge tana danƙara mata harara, "Uban me kike min da waya?" Dariya suka hada Mardiya da ke tsefe kan kitsanta don gobe za a je wankin kai. "To fa yaushe kika fara mana shamaki da wayarki?" In ji Mardiya tana taje inda ta tsefe. "Ato gani min hanya sai shegiya, dama so nake in ga da me aka yi saving ɗin surukin namu, amma da alama babu lambar shi a wurin, don su uku kenan ina scrolling babu sunan mai kama da nashi, ko a kullum ban ga makamancin sunan masoyi ba." Harara Saudat ta ƙara lafta mata tana wucewa closet ɗinta tana cewa, "Ato an gaya muku kowa ma ba ƙauye ne irin ku? Yanzu ƙauyanci ne saving ɗin contact ɗin masoyi. Real love shine ki haddace ta aka saboda ire-iren ku masu snatching." Shewa suka ɗauka sannan suka kashe. Inye kun ji masoya wai snatching. Uban wa zan yi snatching bayan ina da Muktar ɗina ɗan sirɗiɗi da shi, son kowa ƙin wanda ya rasa, in ji Nafisa tana hararta. "Ato wa ya sani abu a duhu, wa ya sani ko naima mararraba kike da shi? Jira kike ki ga handsome ki watsar da shi. Mutum kamar ɗan cali-cali ƙiris yake jira ka kalle shi ya ɓare ma baki, wai nan dariya yake. Wannan ke kam kin huta, don ko fushi yayi baki ganewa, tunda maimakon ya haɗe fuska ke zaki yi gani zaki kamar dariya yake miki, sai kin ji saukar mari sannan zaki gane a shirin ki a ɓace yake." Mardiya saboda dariya har saukowa ƙasa ta yi tana dafe ciki. Nafisa an cika fam. Tashi ta yi ta nufi Saudat da ta gama saka riga ta bi ta da gudu. Zagaye ɗakin suka shiga yi suna dariya. Mardiya ta hau yin kiɗa da tsinken tsifarta tana kucasu arna kucasu kucasu mata. Suna cikin haka aka banko ƙofar ɗakin aka shigo, duk juyawa suka yi don ganin mai shigowa. "Ye antina!" Ta ruga da gudu ta rungume Saudat tana tsalle kamar wata 'yar yarinya. Saudat tana mata dariya. Suka suna fi sagale suka yi suna kallon su, musamman baby da basu sani ba. Shigar ta ma kaɗai zaka san 'yar masu kuɗi ce, ga ƙafarta da ke sumul-sumul alamun hutu. "Wow antina, kin ganki? Wallahi kin haɗu. Bari mu selfie yau akwai status." Tsaki Saudat ta ja tana ture ta. "Ke kam Allah ya shirya ki baby. Ke kenan ɗaukan pics da ɗorawa status, ni kam ban so." "Haba anti, please." "A'a ni kam." "Wayyo ummi, wallahi anti kuka zan yi," ta faɗa tana zaman yan bori kan gadon ɗakin tana taɓa fuska. Kallon juna Nafisa da Mardiya suka sannan suka maido kallon su kanta. "Please anti." "Okay, amma ƙwara ɗaya." Ihun murna ta yi ta taso ta ciro katuwar wayarta ta kashe musu selfie. "Wow, wallahi yayi ya ɓaci, wallahi kin ma fi shi kyau," ta faɗa tana ɗora hoton a status da caption ɗin "Me and my cute in-law." Sai a sannan ta lura da su Mardiya da ke ta kallonta suna haɗa idanu, suka janye idanu cikin basarwa. "La anti, su waye waɗannan? Naga kuna da yanayi." Murmushi Saudat ta yi tana shafa mai ta ce, "Cousins ɗina ne." "Wow, hi," ta faɗa tana ɗaga musu hannu fuska fal murmushi. "Hi," su ma suka amsa suna mata murmushi. "Suna kama wallahi, sai dai antina ta fi ku kyau." Ya suna fuska Nafisa da cewa, "To kina buƙatar spec saboda da alama baki kike gani. Wannan ai ita ce Hajiya munin cikin mu. Baby an samu abin da ake so." Aka wani gyara zama sannan aka ce, "Wa cap, in-law ɗita ta daban ce, kyawunta kamar wata ne a daren 14. Kuka ma jera ba za a lura da ku ba saboda tun daga nesa za ta ɗaukan dukkan idanu." Mariya ta ce, "Allah ya sa rana ce a ƙarfe 15 rana. Wannan ai fari ya cece ta, da baƙa ce da ko ba a magana cus kenan." "At least dai farin ya cece ta, wasu ko da farin ma ba kyau suke ba, kullum ana cikin yi ma fuska gwaran kwatsi ma," in ji Saudat tana musu gwalo. "Gaya musu dai anti, farar mace alkyabbar mata, wasu da maƙudan kuɗaɗen su suke neman farin, ƙarshe a toye fuska a banza, daga baya a koma multicolor. To kin ga kenan kalar mu ce mai tsada, chocolate color wanda baya saiduwa bare a siya, shi fari ana sayen shi Baƙi fa. Haka suka yi ta chapter tsakaninsu. Da yake baby ba ta da baƙunta, tuni suka ɗinke yadda ka san dama sun san juna. Ba su suka kwanta ba sai 12n dare saboda fira. Washe gari da azahar suka fita dukkan su wankin kai. Ba su yi wani wahalar rabon aibi ba saboda online invitation suka yi, ba sai an wani sha wahalar zirga-zirga ba. Ankon ma duk ta online aka tura musu da dressing code ɗin walima, wanda Arabian gown ne baƙa kowa zai sa. A dinner kuma kaya pink and blue za a sa. A salon ɗin aka wanke ma dukkan su kai, aka yi musu stretching ɗin shi. Zo ki ga ka kasance wajen su baby da aka gama wa Saudat don hauka, wai shi ma gashin ɗaukar shi hoto za ta yi ta ɗora a status. Dariya su Nafisa suka yi ta yi ma diramar su don da ƙyar baby ta haƙura ba ta ɗauka ba. Na aka musu manicure da pedicure, ƙunshi kuma sai saura kwana 3 za a yi. Ba su suka dawo gida ba sai gab da magrib, don sai da suka biya shopping suka ji kayan amfani na biki wanda duk baby ta biya. Ko da suka dawo sallah kawai suka yi, suka ci abinci suka kwanta don duk a gajiye suke. Washe gari sauran kwana 5 biki, ranar kuma za a kawo lefe. Tun da safe so da suka fita kitso banda baby wanda ta yi zuciya saboda ta ce tana ta fi son Saudat ta bar gashin haka nan, ita kuma ta ƙi, shine ta ce ba za ta rakiyar ba. Da ƙarfe 4 na maraice dangin AA suka kawo lefe na gani na faɗa, set biyu baƙaƙe da tsadaddun kaya da wata mota da aka sako kayan lefen ciki fara ƙal ƙirar Prado. Sosai aka yi musu tarbar mutunci da karamci kuma suka ba su tukwici mai tsoka. Baby kau sana'ar aka hawi hoto ta yi ta ɗaukar kayan da motar sai iyayi take yi. Sai tsokanar ta dangin suke wai ta gudo gidansu amarya, ai da ta yi haƙuri har gida za ta zo ta same ta. Ita ta yi ta biye musu suna raha. Yau ma sai can magrib suka dawo suka ga gida har yanzu ɗinke da 'yan ganin laifi. Jikin Saudat ne ya sanyi ganin akwatuna baje tsakar falon. Bata ce komai ba ta haye sama ba tare da ta yi ma akwatunan kallabi ba. Suka mardiya wuri suka samu suka zauna suna ta duba lefen suna santi. Ko da Saudat ta shiga ɗaki kuka ya kubce mata, ta toshe baki da tafin hannunta. Da ta yi kuka iya saranta, da gudu ta faɗa kan gado tana kukan. Shikenan da gaske auren dai za a yi mata. Wayar ta ciro ta kira Daddy, ta yi ta mishi kuka sosai, ta rashin ta sai da ya sha wahala kafin ya samu ta shiru. Tana nan kwance su baby suka shigo ɗakin, kamar haɗin baki suka faɗa mata a jiki. Nan fa suka shiga tsokanar ta, baby na kare ta, ita dai Saudat banza ta yi da su don ba su ne a gabanta ba. Sai daga baya baby ta zame ɗan kwalin Saudat daga kitson. Nan ma ruɗewa ta don yau ta mafi jiya ruɗewa. Shigo aka yi mata ƙananu an tamke su da ƙaton ribbon ya sako har wuya. Nan ma wai hoton kitson za ta yi ta ɗauka. Da ƙyar ta haƙura da ɗaukar hoton don Saudat ƙin yarda ta yi. Su Nafisa me za su yi musu in ba dariya ba? Suna sa musu ihu sun ji kansu. Yamma sai kusan 1n dare suka kwanta, yayin da Saudat bata samu bacci ba sai wajejen 3 saboda yadda ta yi ta juyi tana ta tunane-tunane. Yau saura kwana 4 biki, yau Saudat na gida bata je ko ina ba, while su Nafisa da la'asar sun je wajen telan su da suka kai ɗinki. Zaman nata cikin kaɗaici yasa ta samun tunani da hasasho rikitacciya da bauɗaɗɗiyar rayuwar auren da za su yi da wanda za ta aura, wanda a tarihin rayuwarta bata taɓa jin irin wannan auren ya faru a wani waje ba. Haka ta wuni zurkwance, dama ba tsarki gare ta ba, so bata da wani damu da kanta wajen tashi ba. Sai dai ta yi ta mirgina nan ta mirgina can, sam ta rasa me ke mata daɗi. Yamma da maraice lis suka dawo kowa da shopping bag ɗin shi don shopping suka wuce daga wajen biki, daga wajen ɗinki. Ita ma Saudat sun mata nata siyayya. Nan fa aka dasa fira uwar kauɗi kawai har gwada musu irin rawar da za ta yi take. Kuma ba laifi ta iya rawa don sosai rawar ta yi mata kyau. Nan ta zauna tana ba su labarin ƙawayenta, musamman bestie ɗinta Tima, har tana ce musu kar su damu, ai gobe za su haɗu a walima. Haka suka yi ta hirar su. Ita dai Saudat na kwance tana jin su idanu a lamshe don abin da ya dame ta shi take ba ta su ba. Washe gari tun 10 na safe mai ƙunshin wata 'yar Indonesia ta zo gidan da ita da yaran aikin ta biyu. Nan fa suka kama aiki, ogan ita ke ma amarya, yaran aikin kuma na 'yan matan amara. Sai wajajen azahar aka gama, zo ku ga ƙunshi ba irin jagwalgwalan ba. Combination aka yi ma Saudat, ja da baki aka yi mata wasu irin design kamar ba hannu ya zana su ba. To sai ƙunshi ya hau da farar fatar ta. Su masu baby ba laifi nasu ma yayi kyau, sai dai fa kusan komai na amarya ya fi kyau. Nan fa gida ya fara ɗinkewa da jama'a 'yan walima duk da ƙarfe 4 za a fara. Su Tima sai wajejen 3 suka ƙaraso su biyar 'yan gayu 'yan ƙwalisa, nan suka haɗe aka fara ɓarin iyayi. Sai a sannan su Nafisa suka gano dalilin kuɗin kauɗin ta saboda duk kusan haka ƙawayenta suke. Nan fa.
Ɗaki ya hargitse da hayaniya, kowa ƙoƙari yake ya faɗi cikinsu. Babu abin da ke tashi ɗakin sai shewa da surutunsu. Da dai Saudat ta ga abin nasu azimin ne, sai ta sulale ta bar musu ɗakin ta koma bedroom ɗin Mami. Wajen ƙarfe 3:30 sai ga su Maryam da duk ma'aikatan bakery ɗinta mata. Tafi suke da manya-manyan robobi shaƙe da snacks da kama daga cupcake, meat pie, donut, sausage roll, samosa, pizza da dai sauransu. Sosai Saudat ta yi mamaki ganin su da waɗannan kayan, don kwata-kwata bata ma musu magana kwatankwacin haka ba. Na aka yi musu maraba, su ma duk sanye suke da baƙar after dress, wasu kuma na da kwalliyar wasu kuma kalolin. Saudat ta nuna jin daɗinta akan karamcin da suka yi mata, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya musu ba. Ƙarfe 4 daidai dai shahararriyar malamar nan, wato Malama Wasila, ta iso. Zuwa lokacin harabar gidan ɗinke yake da mutane, kowa cikin Arabian gown black. Da yake harabar na da girma sosai, a nan aka jera kujeru, kowa ya zazzauna suna facing ɗin inda malamar ke zaune. Ita kawai Saudat an tanadar mata mazauninta daga gefen dama. Sai da kuma ya lafa sannan aka fito da amarya. Wuhoho, nan fa kallo ya koma sama. Sanye take da atamfa riga da skirt pieces masu kalar ja da fari, sai ta ɗora ƙatuwar alkyabba irin ta 'ya'yan sarakuna fara ƙal mai aikin golden da zaiba. Ta sanya hular alkyabbar wanda ta rufe rabin fuskarta. To sai aka yi ta santinta saboda ta haɗu iya haɗewa. Su Baby su ne masu tattare mata wutsiyar a soya da ke jan ƙasa har ta samu ta ƙarasa wajen ta zauna. Nan fa aka fara abin da ya tara su, zikiri aka fara yi mai ratsa zukata, sannan aka dasa kirari mai sa jazaba don daidai dan ɗaiɗaiku ne waɗanda ba su yi hawaye ba. Daga ƙarshe ta rufe musu da wa'azi mai ratsa jiki musamman ga amarya, tana gwada mata nauye-nauyen da ya rataya a kanta a matsayinta na matar aure, tana mata misali da Nana Fatima da matan Annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Sosai jikin Saudat ya yi liƙis, kanta a duƙe, babu abin da take sai hawaye, don sosai wa'azin matar ya ratsa gaɓoɓin jikinta. Sai wajejen 6 aka gama, nan aka shiga raba ledoji masu ɗauke da sallaya ko doguwar hijabi da casba haɗe da snacks da aka yi wrapping cikin wani irin abu mai ƙyalƙyali. Ita kawai Saudat dama ana gamawa ta samu ta sulale ɗaki ta kulle kanta ta faɗa kan gado. Ko alkyabba bata cire ba sai kuka. Sosai jikinta ya yi sanyi, ji take ina ma za ta iya maida hannun agogo baya, da ko me Daddy zai yi da bata yarda da auren nan ba, amma ina kin makara Saudat, bakin alƙalami ya bushe. Washe gari kuma, wato ranar daren biki, ya yi daidai da ranar Mother's Event na su Ummi. Su Baby Amara ƙahon zuciyar biki, don ka wannan ta wuce ƙirjin biki. Shiryawa suka yi dukansu suka wuce gidansu. Babu yadda ba su yi ba akan Saudat ma ta shirya su tafi tare, amma Hausawa ma sun ce shiru ma mu amsa ce. Don kwandon shara ta samu ta sa su a ciki ta rufe. Tafiyar su suka yi suka bar ta ita kaɗai, dama haka ta fi so don ta ji daɗin yin tunaninta. A gidan su AA aka yi Mother's Event ɗin a garden ɗinsu da ke can cikin gidan. Sosai fatin ya ƙayatar, ba wani casu aka yi ba, kawai zazzaunawa aka yi. Kowane tebul da kujeru huɗu round ɗin shi, ana zaune ana ci ana sha ana fira, ga wani sayayyen kiɗa da ke tashi a background. A taƙaice sai ƙarfe 10 na dare su Baby suka dawo gidan Mami, kowacce a gajiyar liƙis kuma kowacce da burin da ta tsadarwa gobe, wato ranar ɗaurin aure. Bankaɗe ƙofar aka yi da wani uban force kamar za a ƙile ta. "Gobe ne, daga gobe ne fa, daga gobe ne," haka suke ta cewa. Wani uban tsaki Ashraf ya ja kamar bakin zai cire, yana antaya mishi wata uwar uban harara. "Wai kai wani irin marar saiti ne, zaka wani shigo ma mutane ɗaki ba ko sallama?" ya faɗa cikin fushi. Ɗaga hannuwa Sadiq ya alamun surrender yana dariya, sannan ya koma bakin ƙofa ya ƙwala wata uwar sallama sannan ya shigo. Tsaki Asharafi ya sake ja yana mai da kanshi kwance yana ci gaba da shafe-shafen wayar shi. "Ango, ango, kaga ango wajen amaryarsa Saudatu tauraruwar mata. Ango, ba da kanka a sare, ka je gida ka ce wa Ummi ya ɓace. Ango, ka sha ƙamshi, kana kuma cikin shan ƙamshi kuma zaka sha ƙamshi," ya ƙarashe zancen yana katse mishi ido ɗaya. Ashraf da tun da ya fara ɓaɓatu yake ji kamar ya shaƙe shi kowa ma ya huta, ya juya mishi baya yana jan tsaki. Ko tsaka ma da ta yi bata ci riba ba. Tsaki kamar wata tsohuwar karuwa, "Ni dai tashi, su bashi na falo, don iskanci kawai zaka zo ka ƙunƙume uwar ɗaka kamar wata sabuwar amarya." "Ba zan fito ba ɗin, ka san Allah Sadiq, wallahi Allah zan mugu mugun saɓa maka." "Wa ina ruwanka da ni ne in? Da kai maye ne da na kaɗe har ganye na, wallahi ka fita sabgata tun kafin na shuka maka rashin mutunci." "Tun yaushe ma kuma alaramma ango, rashin mutuncin ɗinka ai har na saba da shi, kaga babu abin da zai Tada min hankali. Oya miƙe, don ubanka miƙar da ni ɗin, ya faɗa cikin ƙulewa. Wallahi tsaf kai kanka ka san ina iyawa, amma saboda kai ango ne shi yasa nake raga maka. Don ubanka kar ka raga mini. Ya ja tsaki, dalla fita. Yo ai shikenan. Tunda haka ke so, ya faɗa yana fita. Tsaki Ashraf ya sake jaya sannan ya koma ya kwanta. Ba laifin shi ba ne don ya ga ya zo gidansu ne. Bai gama tunanin shi ba ya ji an sake banko ƙofar. Ɗagowar da ya ga su Bash suna da shigowa, sun kai su biyar da Sadiq da ya cika na shida. Dafe kai Ashraf ya yana koma yana kwanciya, ya san yau tashi ta ƙare. Nan kau suka hau tsokanar shi tun yana musu kumfar baki har ya saduda, dan tsageru ne suka haɗu, don wasu cikinsu sun mafi Sadiq ƙulluwa. Haka ya zuba musu idanu har suka gaji suka ƙyale shi, shi ma sai da yayi barcin ƙarya sannan suka shafa mishi lafiya. Nan suka juya akalar firar zuwa na jiran gobe. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Sai can wajejen ɗayan dare suka samu suka kwanta, shi ko Ashraf tuni dama bacci ya awon gaba da shi. Rana ba ta ƙarya. Yau ranar Juma'a ce mai cike da tarihi a rayuwar wasu. Juma'ar da ba za su taɓa mantawa da ita ba. Yau ne ranar ɗaurin aurensu, auren kwangila. Tunda ta farka ko motsawa daga inda take ba ta yi ba, dama ba sallah take ba, bari ta tashi ta yi. Tana kwance ido lumshe kamar mai bacci, sai dai idanunta biyu tana sauraron duk wani zirga-zirga da hayaniyar mutane. Yau ne, ta faɗa a cikin zuciyarta. Yau ba gobe ba. Yau zan zama matar aure. Matar auren kwangila. Matar mutumin da bana jin ko ɗigon san shi sai dai daidai da ƙwayar zarra a cikin zuciyata. Matar auren da nan da wani ɗan lokaci za ta zama bazawara. Me kika yi ma kanki, Saudat? Anya baki cuci kanki ba? Anya Daddy bai so kanshi da yawa ba? Ina ma a ce mafarki ne. Allah ya sa mafarki ne. Allah ya sa ba gaske ba ne. Hawaye ne suka silalo mata duk da idanun a rufe yake. Wani nauyi ta ji zuciyarta na yi mata kamar an ɗora mata ƙaton dutse a ƙirji. To sai hawayen ke ta silalowa ba tare da ta yi wani yunƙurin tare su ko share su ba. Daidai nan Mardiya ta shigo, dama sun je amso ɗinkin anko ɗinsu ne, dawowarsu kenan ta baro su Baby ƙasa. Subhanallahi, ta faɗa tana ƙarasowa wajenta. Saudat, ta faɗa tana ɗan jijjiga ta, ganin idanunta har yanzu a rufe. Banza ta da ita, sai dai hakan bai sa hawayen sun tsaya ba. Sista, menene? Don Allah ki tashi, me ya faru? Nan ma shiru, sai ma juyawa Baby baya da ta yi. Saudat, ki yi haƙuri, na san kukanki baya rasa nasaba da auren da za a ɗaura miki yau. Duk mace da ta san ciwon kanta dole ta koka ranar aurenta, ba don za ta bar iyayenta kaɗai ba. Don ita ma za ta taka wani matsayi wanda ba ta taɓa takawa a rayuwarta ba. Nauye-nauye za su hau kanta wanda idan ba mai darkakkiyar zuciya ba ce, ba za ta iya ɗaukar nauyin ba. Kamo hannayenta ta yi ta riƙe, sannan cikin sigar rarrashi ta ce, "Sis, ki yi haƙuri. Allah baya ɗora wa bawa abin da baya iyawa. Ki kasance mai neman tallafi a wajen Allah, kuma ki kasance mai haƙuri idan kina da shi a da ki ɗora a kai. Darajar ƴa mace ke har namiji ma shine aure. Ki kasance jajirtacciyar mace abin kwatance a fannin aure. Ki zama abin alfahari ga mami da daddy, ke har ma gare mu baki ɗaya. Duk da aure rai gare shi, idan ba a mutu da shi ba yakan mutu ya bar ma'auratan. Don Allah aurenki ya zama abin kwatance a family ɗinmu. Babu yaji bare saki, please. Na fi kowa sanin yadda mami ta ƙwallafa rai akan aurenki. Don sau ba adadi ina jin su idan suna fira da Ummina akan tana son kar aurenki ya zama irin nata. Ta fi so ki auren mutuka raba, ya kasance ‘ya'yanki duka na wajenki yadda zaki ba su tarbiyya kuma su taso tare. Please sister, ki cika ma mami wannan burin nata. Ki jajirce sis. Aure yana da daɗi, haka wani shafin idan aka buɗe ya fi maɗaci ɗaci. Ki riƙe Allah da manzonsa kuma ki riƙe haƙuri." Shiru ta ganin yadda kukan nata ya tsananta. Shiru ta tana kallon yadda take kukan abinka ga ruwa-ruwa, sai ita ma ta ji ɗigan hawaye sun fara ɗigo mata. Nan aka rasa mai rarrashin wani cikinsu, don haɗa kai wuri guda suka yi, hannunsu cikin na juna suna ta rizga kuka. Ita kukan Saudat ya kasu kashi-kashi. Ga na fargabar aure da na barin iyaye, ga na fargabar yadda mami za ta ji idan auren ta ya mutu. Ita kuma Mardiya kukan tsantsar tausayin ta take da ma na mata gaba ɗaya. Wanda daga inda kai aure nauyi ya hau kanka. Ga namiji, idan kuma aka hayayyafa ga na 'ya'ya. A haka su Baby suka tadda su tur suka yi a bakin ƙofa suna kallon su, kowacce ta kasa motsi. Baby ce ta fara takawa ta ƙarasa wajen, ita ma ta zauna ta rungumo su gaba ɗaya, ita ma ta buɗe nata muryar da Allah ya bata ta fara raira kukan nata. Ganin haka yasa ita ma Nafisa ta yi wajen su da gudu, ita ma ta rungumo su ta ta kukan tare da wannan ya ɗauka sai wannan ya aje, wannan ya ɗauka sai wannan ya aje.
Suna haka matar Kawu Bala ta shigo, tana ganin yadda suka cure waje ɗaya ta fara sallame tana tafa hannaye. Ni Asiya me zan gani? Hakanan ya sa su ɗagowa, kowane fuska jaga-jaga da hawaye. Wannan wani irin sabon sakarci ne? Za ku zo ku cure waje ɗaya kuna wa mutane kuka, me ya faru? Nafisa ta nuna su cikin murya kuka ta ce, haka ni da baby muka zo muka tarda suna kuka. Jan tsaki ta ja, maimakon ku rarrashi su ne kuma kuka yi joining? Ke Mardiya, me haɗa, me ya sa ku kuka? Haka na zo na iske ta ita ma tana yi. Tsaki ta ƙara ja, an dai ji haushi, maimakon ki rarrashe ta shine kika biye mata. Na rarrashe ta ta ƙi yin shiru. Ni matsa min da Allah. Ta wuce ta kamo hannun Saudat da kanta ta duƙe, har yanzu tana kuka. Ya isa baby, ya isa, ki haƙuri kin ji? Kowa haka ya ji a lokacin sa, ki haƙuri ta waje. Ta faɗa tana miƙar da ita tsaye suka nufi hanyar waje. Saura kuma ku zauna kar ku tashi, ku shirya, ta faɗa tana ficewa da Saudat. Sun kusan mintuna 10 zaune jugum jugum babu mai magana, can kamar an tsikari baby ta wani miƙe sai tana kallon agogon hannunta. Guys, har 11:30 fa yayi, ni dai bari ku ga in faɗa toilet. Ato ban ma ga me nawa amfanin kukan ba bayan ba aure na ba ne, kuma ma ani farin ciki ya kamata na yi, za a raba ni da dunkum. Ta ƙarshe zancen tana faɗawa toilet. Kallon kansu suka yi bayan sun raka ta da ido har ta shirye, sai suka murmushi. Bedroom ɗin mami Anti Asiya ta kai ta don nan kaɗai ne babu mutane. Nan ta zaunar da ita tana ta yi mata nasiha, sannan daga bisani ta haɗa mata ruwa mai ɗan ɗumi a jacuzzi ta ba ta umarnin ta shiga ta yi wanka. Ba musu ta shiga, bayan ta cire kayanta ta ɗaure tawul. Ta daɗe sosai a toilet ɗin sannan ta fito tana tafiya kamar wadda ƙwai ya fashe mawa a ciki. Kayan da ta tadda kan gado wanda Anti Asiya ta fiddo mata ta ɗauka ta sa. Doguwar riga ce ta materials mara nauyi mai style ɗin fish. Sannan ta ɗan shafa foda ta sa kwalli a idanunta ta kwanta don sosai kanta ke mata ciwo. Sai ga Anti Asiya ta sake shigowa da bowl hannunta sai wata leda. Ta da Saudat ta yi wanda dama ba barci take ba, ta tilasta mata shan farfesun da bread. Sai ta cinye ta sannan ta bar ta, wai a cewar ta ba za ta bar ɗiyarta da yunwa ba. Paracetamol ta ɓalla mata ta sha sannan ta kwantar da ita ta fita. Ta rufe mata ƙofa. Ɗakin su baby tuni ya fara tashin hayaniya don su Tima an iso. Kowace ta sha anko ɗinta, kowace da irin ɗaurin da ta kashe. Baby ce tsaye gaban mirror, an sha ɗinkin doguwar riga mai buɗewa daga ƙasa. Dogon hannun rigar ko duk an yi raga-raga a jikin shi, wanda ya ba farar hannun damar fitowa cikin hudojin. Fuska kau ta sha simple makeup, wai sai ga dinner za a je heavy makeup. Ta wani kashe ɗaurin ture ka gatsiya. Nan fa suka fara kashe selfie, duk inda ka wulga flasher ce ke kawai ke walwala a ko ta ina. Kowa burin shi ya ɗauki hoton da ya fi kyau. Style ɗin hotuna kam har da na hauka. Haka suka yi ta yin su ana ɗora a status DP, PP etc. Wai Ashraf, wannan wani irin sabon salon iskanci ne wai? Zaka wani shanya mutane waje ka wani shige ɗaki har da murzaki. Ko baka san ƙarfe nawa ba ne? Inji Sadiq a fusace. Ya sha farar dakakkiyar shadda da babbar rigarsa ya three quarter irin ta gayin zamani, ya wani kashe hula gefen goshi. Su Bashi suna cikin wani irin shigar zazzaune suna jiran tsammani, duk sun zuba ma ƙofar idanu. Bam bam bam! A sake bugun ƙofar cikin kulwa. Don ubanka ka fito ko na kira Ummi yanzu yanzun nan. Tsaki Ashraf ya ja yana ɗaura agogon fata irin apple a hannun shi, sannan ya feffeshe turarukan shi ya kafa hular shi a kai. Duk cikin kwanciyar hankali yake hakan don ya ƙara kular da su. Sai da ya gama shan ƙanshin shi sannan ya buɗe ƙofar ya fito fuska a tamke. Sadiq da ke jira ya fito suka sa cin shi sun kusa cinye shi. Haɗe yake cikin dakakkiyar shaddar milk color mai aikin deep brown wanda ya rufe kusan duka gaban babbar rigar, sai hula kalar aikin kayan, takalmi da agogo ma hakan. Ga fuskar shi da ta sha gyaran fuska don siririn satin shi sai walƙi yake. Tuf tuf tuf, ku ci kanku, ya faɗa yana tufa musu yawu. Sai a sannan suka dawo daga duniyar kallon shi. Wow, wow, haka suka yi ta faɗi kamar wasu motocin 'yan sanda. Tsaki Ashraf ya ja yana cewa, idan kun gama jiniyar ku same ni a hanya. Kallon juna suka yi suka fashe da dariya. Wow, to fa kun ji kuna ɓata min time, shi yayi gaba. She can't wait, in ji wani mai suna Abbas. Nan suka fito da sai tsokanar shi suke, shi ko cikan ku bai ce da su ba, ya shige wata farar mota ya danna lock ya ba direban umarnin ya ja. Dariya suka kwashe suka ƙarasa kwashewa da shi, sannan suma suka hau motocin suka mara mishi baya. Unguwar ta cika makil da mutane da manya-manyan motoci, kallo ɗaya za ka yi taron kasan ana gudanar da gagarumin abu ne. Ƙarfe 2:30 Daidai aka ɗaura auren Ashraf Awal da Saudat Shamsu Kankiya. Ɗaurin auren da ya samu hallarar manya-manyan ƙusoshin gwamnati da 'yan kasuwa. Fuskar Alhaji Shamsu kamar gonar auduga, ya ɗau burin shi ya cika, ya zama surikin AA. Nan aka yi ta zo mishi Allah ya sa alkhairi. A gefe ma Abba ne da tawagar shi, shi ma sai barka ake mishi. Ta ɓangaren angwaye ma abun ba sauƙi, sai Allah ya sanya alkhairi ake zuwa yi mishi. Shi dai iyakar shi yage su Sadiq ne masu amsawa. Maroƙa kau kasuwar su ce ta buɗe, nan suka baje kalansu suna wasa ango da amarya. Dama abokan ango gaba ɗaya sun kau sha ɓarin naira, don su Bash kamar ba su san zafin nema ba, haka suka yi ta watsa naira. Masu ɗaukar hotuna kau kowa burin shi ya ɗauka, duk inda suka wurga sai dai su ji walwal ana ta ɗaukar su. Ganin abin ba na ƙarewa ba ne Ashraf ya sulale ya fece. Tun da ya ji sautin buɗa na tashi duk ilahirin gidan gabanta ya tsananta bugu. Sake tusa kanta ta yi cikin bargo tana sakin wani marayan kuka wanda izuwa yanzu har idanunta sun gaji da tsayayar da hawaye. Tausayin kanta ya kama ta, nan ka ta yi ta kuka kamar babu gobe. Su Baby ana jin an ɗora ta wani daka tsalle murna, duk sai aka yi ta mata dariya. Wadda ta ƙwace hannun wata Safina ta danna ma Ummi kira, tana rugawa toilet. Ana ɗagawa ta wani danna ihu, "Ummi oh, za ki kashe mun kunne. Ummi, finally aunty ta zama family ɗinmu, finally yayin is married." "Yes sweetheart, mu gode wa Allah." "Alhamdulillah mami, zan sake kiranki." Ta katse wayar ta fito waje ta tarar da su Hastima sun fiddo MP ɗinsu sun kunna an ƙura bol. Aka ta joining suna rawa so na amana. Sai wajen ƙarfe 5 na maraice aka zo ɗaukar amarya. Zuka ga kuka ba Saudat ba har mami ma. Da ƙyar aka samu aka ɓamɓare su aka fito da ita. Dama su 'yan matan amare ana cikin mota an kame tun ɗazu. Fitowa aka yi da ita fuska lulluɓe da lifaya aka saka mata a mota. Tana ji tana gani aka shilla da ita. Sai da aka fara biyawa da ita gidan Daddy, wato Alhaji Shamsu, don su yi bankwana. Nan ne mutane suka ga ashe kukan da ta yi a can nafila ne bisa ga wannan. Sosai ta damƙe Daddy tana kuka, jikin Daddy ne ya sanyi don ya fi kowa sanin dalilin kukanta. Ko don nasihar nan ma kasa yi mata sai dai sa mata albarka da ya ta yi. Nan ma da ƙyar aka ɓamɓare ta da jikin shi aka fita da ita. Cikin dalaliyar motarta da aka taho da ita aka maida ta, sannan aka tada motocin suka yi layi sai gidan su AA. Tun a harabar gidan aka fito tarbar su, sai buɗa dangin ango suke, da wannan ta aje sai wannan ta ɗauka. A hankali sai da ta fito daga motar bayan an buɗe mata bakin ta ɗauke da addu'a. Ganin fitowar amarya ya sa buɗar ƙara yin sama. Ummi na can cikin falo da tawagunta, wani farin ciki ne ke sake ratsa ta da jin yadda ake ta callara buɗe. A hankali aka kamo hannunta aka wuto da ita, ana ta buɗe har suka shigo falo. Mancewa Ummi ta da wata surukanci. Tashi ta tarbuta cikin far'a, hakan ya sake tunzura masu buɗe suka ƙara volume. Ita dai Saudat kanta a ƙasa saboda matsananciyar kunyar da take ji. Zama da ita mami ta tana mata lale marhabin, sai kashe musu hotuna ake. Haka aka yi ta zuwa ana mata sannu da zuwa, ita dai kanta ƙasa sai hawayen da ke ɗigowa ɗis ɗis saman hannunta. Kiran su Baby da har an tuɓe za a shiga wanka a zo a fara yin shirin dinner aka yi, ta zo suka ɗunguma da Saudat ɗakin Ummi. Na aka zo aka fara mata shiri don dama ba wani sallar da za ta yi. Su kuma Baby aka koma ɗaki inda ke cike da su 'yan mata har da su Nafisa ana shirin dinner. Zuwa yanzu duk wani fi'ili da iya yi nasu Baby Nafisa ma ta koya, don ita ta fara yadda kasan dama can haka take. Ita dai gwara-gwara Mardiya, ita abin nata da ɗan dama-dama. To fa gidansu ya kace me sai shirin dinner ake, su ma a ɓangaren su ango hakan yake. Yanzu ma sai da ya gama shan ƙamshi sannan ya shiga shirin. Abokanan ango su shida ango suka sha kamar dai ɗazu. Sanye suke cikin wata dakakkiyar shadda sky blue, babbar riga da ta ciki. An yi ma babbar rigar aiki da zare dark blue, sun kashe hula wasu a goshi wasu a ƙeya. Sosai suka ba da kala don kallo ɗaya za ka yi musu kasan samari ne masu ji da kyau, kuɗi da kuma wayewa. Sanye suke da takalmi half cover farare tas, sai ma kun gansu sun haɗu. Yanzu ma sai da ya kular da su sannan ya fito. Yanzu ma Jiniyo suka ɗauka don haɗuwar da ya yi ta zarce ta ɗazu. Sai yake cikin tsadaddiyar dakakkiyar shadda fara tas, babbar riga da 'yan ciki wanda ta ji aikin sama na kalar sky blue. Sai ya kashe hula sky blue aka yi, hannun shi ɗaure da agogon fata ƙirar Gucci fara, sai takalmi su ma na kamfanin Gucci farare ƙal. Wow!
Nan fa aka hau yi mishi kirari, kowanne da irin kirarin da yake mishi da na sheƙiyanci. Abun nasu ya daina ba shi haushi yanzu sai ma dariya. Murmushi ya saki wanda ya ƙara wa kyan shi kyau. Gaba ɗaya suka ɗunguma suka yi waje, abin gwanin sha'awa suka nufi motocin da ke fake a waje. To masu sauraro, a nan zan tsaya saboda kasancewar lokaci, mu haɗu a kashi na 8. Kar ku manta ku danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV, ta Pretty Girl. Na gode.